Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To malam, gashi dai gina gidan auren nan shi fa zai kare ko wannan gina gidan auren ya dai kawai a tsahirta mar.
Tsahirta masu zai. Ai abin da yasa kin san wani malami a Kano in yana tafsiri ba irin na izifi izifi yake ba. Karantuwa yake yi lokacin da yana karantuwa, lokacin da aka zo lokaci ya kusa sai ya tsaya. Ba wai kin san masu izifi izifi ko izifi biyu su ne za a yi sai an gama juzu'in nan. To shi ko ba juzu'i yake ba, karantawa yake. To idan ya karanto ana tafsirin, ya fi so inda za a tsaya ya ji wata aya ce da ta yi magana akan ni'ima, sai ce wa mu kwana a nan. Amma idan ya ji an magana azaba ta 'yan wuta ta waye, sai ce a'a, a ɗan ci gaba dai. Eh, in aka gama ta, eh, in aka ji, in aka zo guri mai daɗi sai ce to mu kwana a nan. Eh, ya ce ai mun kwan a aljanna. Eh, to sai ya kara ya ce ai mun kwan a cikin aljanna. Kaga ana ta faɗa aljanna. To a nan muke jiya, gobe ma nan za mu tashi. To shi yasa wannan shirin ai na gidan auren ya fi daɗi, ya fi daɗi a kan na zawarawan da na 'yan matan. Gara gara ma na 'yan matan, amma na zawarawa ai ba daɗi, wai mahaukaci ya ci kashi, tunda abubuwa ne da ake tattaunawa waɗanda ba su da daɗi. Rayuwa ce wallahi da komai gabarka da ƙiyayyarka da mace ba za ta so ka, ba za ka yi mata sha'awar ta kasance a cikin wannan yanayin ba. Shi yasa muke yawan kiran matan, muke yawan kiran maza da su ji tsoron Allah, kada su jefa matan a cikin wannan. Shi yasa muka ɗau wannan gaɓar, ya ake gina gidan auren. Ba gini wai na bulo da bulo ba, yadda za ka gina ya zama kamora, ka ji daɗin zama a cikinsa. Domin me? Domin a kauce faɗa wancan layin na zama zawarawan. To daga ciki, kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, muna tattaunawar akan da me ake gina, yaushe ake fara ginawa. Mun gama yaushe ake fara gina gidan aure. Mun faɗa mun ce mai son ya san yaushe ake fara gina gidan aure, a biyo mu shirinmu na ranar Litinin na 'yan mata. Shi ne muke biyo tun daga farkon yadda ake gina gidan aure. Mun faɗa tun daga kan zaɓarwa ‘ya'yanka uwa ta gari.
Uwa, matar da za ta zauna a gidan ba.
To yauwa, idan kana so ‘yarka ta samu aure na gari, ginannen gidan aure, sai ka zaɓo mata uwa ta gari. In ka zo yin harkar auren, sai ka kiyaye dokokin Allah. Ihfazillaha ya hafazka. Idan kuma aka zo haihuwarta, sai a ɗau mataki na kiyaye addininta da kiyaye lafiyarta. Idan aka zo matakin rainonta, sai a kiyaye mu'amalarta da kowa, a kiyaye hankalinta da lafiyarta. Za mu zo a cikin shirinmu na ran Litinin in Allah ya kai mu da rai da lafiya, a biyo mu na 'yan mata. Za a ji yadda tun daga yarinya tana 'yar shekara 2, 3, 4, za ka iya rushe mata aurenta ko ka inganta mata shi.
Ƙwarai da gaske.
Lokacin da ka sake ta saƙaƙaƙai, kowane saurayi zai ɗau 'yarka budurwa ya fita da ita, da wanda ka san ta'adarsa da wanda baka sani ba. Lokacin da kake tura 'yarka ta saba da maza, ta saba mu'amala da maza, tana 'yar shekara kaza za ta tafi ta hau cinyar wannan, ta daki wannan, ta yi wasa da wannan, wane ta ɗafe shi, ta rungume wane. Kana rushe rayuwar aurenta tun kan ta yi auren. Lokacin da ka ci da su da haram, lokacin da duka wa'innan abubuwa, to wannan sannan lokacin da ka batta, ka sakan mata linzamin zaɓar miji, lokacin da baka taya ta ba, ka sakan mata ita da uwarta, to wannan duka ba za mu yi bayanai a kai ba. A tara da mu a shirinmu na duniyar Na 'yan mata.
A wancan ba na ranar Litinin. Na rayuwar 'yan Mata ba, yadda 'yan mata ya kamata su kasance.
Yawwa.
Da irin zaɓin da za su yi, yadda za ta zama uwar ba mahaifiya ba.
Yawwa, a ciki ne. Yawwa. Yawwa, yawwa, uwa ba mahaifiya ba.
Mahaifiya ba.
Shi yasa to za mu bi wannan. Mun faɗi yanzu a wancan shirin, ai mun faɗa na 'yan matan ko ta zama 'yan mata, amma mun ce za mu koma da baya mu faɗi tasirin ta'adodin.
Ta zama ai ta riga ta zama 'yan mata ƙwarai. Ai dama Duniyar matan rawar 'yan mata ce.
Yawwa, To saboda haka wannan kuma karan sai muka ce wa'inne abubuwa ake lura da su gina gidan aure.
na gaba ya koma baya.
Satin da ya gabata mun magana akan shekaru. Tsakanin mace da namiji, duk wacce za ka yi mu'amala, abin da ya sa ka mai da hankali kai shine shekarun matarka ko shekarun mijinki. Mafiya yawan maza suna samun wahami, sai su zo su dage akan sai matarsu ta yi kaza, ta yi kaza. Amma in ka tambaye shi, har ga Allah, ƙanwarka mai irin shekarun matarka a gidanku tana iya wannan abin?
Tana yin haka gaskiya.
Sai ya kasa gane lokaci ya kai ne ya koya mata. Sai ya kasa gane cewar a shekarun da take ciki, kawai don ya aure ta, Anty Lami, shikenan ta zama sa'arsa. Za ta yi tunani irin nasa.
Nasa ba.
Za ta yi aiki na daidai irin nasa. Wanda ko abokinsa ko wansa zai gaya miki shi da wansa ɗabi'unsu ba su zo ɗaya ba. Hankalinsu da lissafinsu ba ɗaya ba ne. Amma yana so shi yana shekara 40 ko 45 ko 50, mata tana shekara 20, kuma yana so sai ta fahimci abin da ya fahimta. To gidan aurenka ba zai ginu ba. Wannan harmonious peace ɗin da za ka samar a gidanka ba zai samu ba. Mun ba da misalai yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yakan sassauto da kansa ƙasa daidai da shekarun wasu daga cikin matansu. Mun ba da misalin Nana Aisha, ya wuce ya ga ta zana doki da fuka-fuki, yake tambayar ta, to banda abinki Aisha, ina doki ina fuka-fuki? Ta ce ba ka je Isra'i ba, ka ce ya tashi? Ya ce eh ko ƙarai. To akwai dole dabarun da sai ka lura da shekarun matarka. Akwai wacce za ka je ka auro kuma sa'arka ce, ta yi karatun da baka yi ba, ko ta yi karatu ta yi digiri, ka yi digiri, course mate ɗinka ce. A shekaru shekarar ku ɗaya biyu ne bambanci, kuma ka zo ka ce sai ka yi manipulate, sai ka juya ta, kai mata ƙarfa ƙarfa na 'yan 18 da ba ta yi karatu ba.
Wannan zancen da ka faɗa shi ya tuno min da akwai wata baban mu ce suna yara. To lokacin su ka san auren ake musu, ba su ma gama mallakar hankali.
Ba san ya aka yi ba.
To akwai ƙawarta guda ɗaya da aka yi wa aure a wannan lokacin. Da fa aka yi mata wannan auren, ita bata san wai ita mata aure ba ce.
Yauwa.
Saboda haka mijin yana fita, za ta fito ƙofar gida.
Shi ke su wasan su.
Ga kayan wasa sosai, yadda ka san wasan yara 'yar tsana da ake yi. Sai wata ran ya zo ya same ta, sai ya ce, me kike yi a ƙofar gida? Sai ta ce wasa suke yi, ga ƙawayenta nan. Sai ya ce to zo mu je cikin gida, sai in nuna miki yadda za ki rinka yi. Sai ya gwammace ya siyo mata kayan wasan, ya ce ki ringa zama a gida, ƙawayen naki su shigo, su zo ku zauna ku yi ta wasan.
Su shigo. Kin ga mai hankali.
Kaga bai hana ta wasa.
A'a, to kin ga mai hankalin gina gida.
Kuma babban mutum ne fa. Allah ya ji kansu, duk sun rasu.
Amin. To amma yanzu wannan in wani ne da zagi da cin mutunci.
Sosai sosai.
Ba zai la'akari da shekarunta ba. Shi kuma mun faɗa da mai tarbiyya dole ya ɗabi'antu da ɗabi'ar abin da yake da wa tarbiyya, amma a ɓoye.
Sosai.
A gaskiyar zuciyarsa baya tare da su.
Baya tare sosai.
Amma yanzu yaro in kika je makarantar boko da wannan sababbin dabarun koyarwa, sai kiga ɗan shekara 40 yana tiƙar rawa da yara.
Rawa sosai. Sosai.
Yana gama rawar, Anty Lami, in an tashi yara, ba shi 2,000 ki ce ya muku rawa a staff room. Zai ga kin wulaƙantar da shi.
Sosai.
Ya yi waccan rawan ne don ya ebo su daga ajin rawa zuwa ajin ilimi, ya koya musu wani abu. Shi ne musabbabin rawar, ba wai rawa ya more ba. To haka tarbiyya take.
Haka.
Idan kana so ka gina gidanka, muhimmin abu da za ka bayar, za ka lura da shi, shekarunka da na matarka. Akwai wacce ta taɓa auren da aka yi ta yayi na kwanan baya, auren wuf ɗin nan. A ce wai mai kuɗi ta ce wai ta yi ni ma na ta san a yi wuf da ni, na ce inda kuɗi da haba, Anty Lami, kai ki kashen kasuwa.
Wuf da ɗan saurayi ba. Waye zai yi wuf da kai? Ai kai duk talakawa ne suke son ka, shi yasa ba mai yin wuf da kai. Haka nake so kuma.
Kai ki kashen kasuwa don Allah. Kika sani ko a yi wuf da ni, na ce da ta aure shi na wuf ɗin, ita da kanta ba a shekara 2 ba, ta ce to ta kama mishi gida a kusa da su, ta ce ya auri wata matar tunda ita ba za ta haihu ba.
Shi ne kuma shi zai so ya haihu.
Ta gane shekarunsa kuma tana so su ci gaba da zama.
Saboda haka za ki yi la'akari da shekarun mijinki.
Sosai, sosai.
Kamar yadda muka faɗa a shirin gaba, ba za ki auri ɗan shekara 60. Ya shiga shekarun da muka ce za mu fassara wata aya, ina jin sai ƙarshen shirin. Ya shiga shekarun da 'ya'ya yake so. Son 'ya'ya ya fara shigan man rai. Ki zo ki ce kuma kin aure shi, kyautata ki za ta sa ya mance da 'ya'yansa gaba ɗaya. Wallahi zai faɗa da su, zai zage su, zai ci mutuncinsu da na uwarsu a saboda ke, amma ki jira. Wallahi sai reshe ya juyo mujiya.
Wallahi kuma ana yi ɗin.
Yayi wahala ki zauna a gidan, ke naki in ya dawo ton ɗinki sakin ki zai.
Saki sosai.
Ya koma gidansa, ungulu ta koma gidanta na tsamiya.
Wa gidanta na tsamiya ba?
Saboda haka idan kika ga yana azarbaɓi da ke, kaffa kaffa.
To hikima ce wannan masu sauraron mu aka fito da ita. Uwar gida sai ki dinga yin haƙuri a koyaushe lokacin ki ne.
A'a, uwar gida kar ki damu.
Koyaushe lokacin yi kar ta damu.
Wancan ɗin Allah ya ji ƙan Dr.
Ta dinga ya je gurinta sai hira suke suna dariya.
Ahmad. A ya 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 rabu da shi.
Kun yi kuma amma ki manta da shi yanzu.
Kun yi fin haka sanda kuka yi naku ba wata.
Babu wata. Babu wata.
Kuma sannan hirar gaske ce.
Sosai. Ta gaske ce.
Amma yanzu ki tausaya yarinya tana hira da tsoho.
Hira kwaikwayo ce.
Tana hira tsoho dagewa yake kwaikwayo ne. Allah ya ji ƙan Dr. Ahmad ya ce ai idan wata amaryar ta shigo gida kamar mahaukaci ne da zararren takobi yana wulwula ta.
Wai.
Ya ce uwar gida sunkuya.
Wai. Sunkuya kawai.
In ya gaji da wulwulawa hannunsa ya ƙage zai yadda takobin mai yiwuwa shi ma ya waɗa hajijiya ta ebe shi.
Tashi.
Sai ki tashi ki ci gaba da sabgarki.
Shikenan.
Amma in kika tashi zai buge ki, ƙarshe ya buge kansa ya gaba ya waɗi.
Buge sosai. Ƙwarai.
To haka amarya za ta yi miki. Sai ta zo ta sa ki a masifa, ta lalata aurenki, ta lalata alaƙa da ganin girman junan da yake tsakaninku da mijinki.
Sosai.
Ita kuma daga ƙarshe ta zo ta yi gaba.
Saboda haka uwar gida a daure.
Mafi yawan uwar gida da aurenta yake mutuwa in an amarya ko wallahi ba mutuwa yake ba, kashe shi take. Rashin wannan haƙurin da bata bashi lokacin ba.
Haƙurin sosai.
Wata aka yi aure take ganin ta ce wallahi ta faɗa a ranta ana yin auren nan, ta ce wallahi ba za ta ɓata shekarar ta 27 akan wata shegiya ba.
Lalle kam. Ta yi dabara.
Ta ce ta zo ta gama duk iya shegenta, gida dai ni da 'ya'yana ne.
Ta yi wa kanta. Eh.
Ta zo ta tsakuri nata. To yana ɗaya daga abu muhimmi da ya kamata mu ba da lokaci, mu ba da hankali. Haka nan idan kika auri sa'anki yaro ɗan shekara 20, ɗan shekara 25, ɗan shekara 30, a lokacin nan shine wata baturiya Anty Lami ta ce wai ‘yar ta tambaye ta menene aure, shine ta ce wai adoption of well grown man who can no longer handle by his parent. Shine ta ce ai aure in kina so ki san me ma'anar aure shine ɗauko ɗan riƙo wanda iyayensa ma ba sa iya tanƙwara shi.
Lalle.
Za ki je ki ɗauko ki ce za ki riƙe shi, kuma illar da yake ciki shi yake ba ki tuwo. To ki sani akwai shekarun da in kin auri mai wannan shekarun ki sawa ki samu gurbi a zuciyarki ki ƙaddara zai yi amarya. Zai ƙara aure ɗaya ko biyu sai abin da Allah ya yi. Yana shekara 25, kina shekara 22. Sanda za ki kai shekara 45 shi kuma yana 48. Sannan ne ya fara sanin meye mu'amalar mace da namiji. Ke kuma 48 sannan kike gangarawa. A shekarunki na mata in dai haihuwa ba a gama ta shekara 45 ba to da ƙura. To shi kuma za ga a sannan ne yake da wajen shekara 20 ko 25 a matsayinsa na namiji na da zai iya rayuwa da mace. To duk ki buɗe wa'innan ƙofofin. Ya yi mu'amala da mutane, ya yi chatting, ya wane ne, ki ƙaddara daman zai yi. Saboda 'yan shekarunsu ki ga me suke yi, meye ɗabi'un 'yan shekarunsu. Ɗabi'un 'yan shekarunsu har a san da dan ya aure ki ba za su canja ba. Yana nan akan ɗabi'a son birgewa, son mu'amala da abokai, son mu'amala da wani jinsin matan da ba abokansa ba. Kin sani kar ki zace shi wai ɗan iska ne kawai dan yayi chatting yayi wane ne da wata. Influence ne na shekarunsa. Shekarun ne suka sa shi. Saboda haka kin auri ɗan shekara 25 ki bar masa horiyarsa. Hirar ki zauna dan ya fita bai dawo da wuri ba kina ta kuka, a shekarunsa ki leƙa ki ga 'yan shekarunsa suna ina. 'Yan shekarunsa ba 'yan zaman gida ba ne.
Sosai.
Saboda haka ki saba wa kanki. Amma yanzu wataran kuna nan kuna zaune wallahi idan tsufa ya fara riskarsa sai kin fara cewa ya ƙi ya fita.
Ya ƙi.
Saboda zai iya awa 10 kuma a gida, in ya fitan ba gun zuwa. Amma mai guraren zuwa kice ba zai fita ba, ko ɗanki ne, kin tari match. Sannan abu na biyu da ake la'akari da shi gurin gina gidan aure, akwai yanayin al'ummar da ake ciki. Anty Lami, wataran muna ɗaukan ɗigimi, ka zo a wannan al'ummar da muke rayuwa, a wannan society da yanayin dangi da komai, wai matarka ta yi waya da ɗan wan babarta, ka zo ya shigan muku ya zama masifa da tashin hankali. A al'ummar da muke ciki, matarka ta sa mayafi ya zama maka masifa da tashin hankali. A al'ummar da muke ciki, matarka ta tashi ta gaishe ka a tsaye ko ta ƙi yin wani abu da ya kamata, ka dinga ɗauko hoton al'ummar shekara 50 kana wa matarka hukunci da shi. Ai da iyayenmu su suke daka, su suke niƙa, su suke tankaɗe. Haba Alhaji, dole sai kai la'akari da rayuwar da ake ciki. Wannan zai taimake ka zuciyarka ta zauna lafiya. Amma idan za ka ta ɗauko jiya, rayuwar jiya, don kai ne ɗan iya da son zuciya, ka ɗora matarka wai sai ta yi kawai don kai ka ci ribar zaman aure. Alhaji, forget it. Wallahi tallahi da kai da ita za ku sha wahala, kuma ba za a samu natija ba, kuma ba za a samu jin ƙai ba. Kafin mu shiga cikinsa na gaba ɗaya da za mu duba ɓangarorin guda biyu, wanda ya bibici shirin na ran Alhamis ne alƙawarin zan faɗi wani ɗan abin hikima da wani malamin mu ya taɓa fitar mana dangane da rabe-raben rayuwa. Anty Lami, zai alaƙa da shirinmu sosai. A cikin Suratul Hadid, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. I'lamu annama alhayatud dunya la'iban wa lahawun wa zinatun wa tafakurun bainakum wa takasurin fil amwali wal aulad, kamathali ghaithin a'jabat kuffara nabatuha summa yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hudama. A farkon ayar rabi, aya 1 da rabi, Anty Lami, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce to ku sani ita fa rayuwar duniya ɗin nan, bari ku ji rabe-rabenta. Ya ce lahawan, la'iban wa lahawan, wasa ne da wargi. To yaro idan yana ɗan ƙarami, Anty Lami, farkon rayuwarsa ba abin da ya sani sai wasa, la'ib, wasa. Yadda kika faɗi wannan yarinya ta yi wasa ko ta, to yana girma yana fita daga wannan gurin, mataki na biyu da yake shiga shine wargi. Wargi, bambancin wargi da wasa. Wasa mai yin abin shi ma ya san ba na gaske ba ne. Shi kuma wargi gangan ake yi, ana bata kamar misalin gaske ne. Yaro ki ji kamar zai mutu akan musun bal, ki ji zai musu akan goyon bayan siyasa. Wargi ne. In kika tambaye shi ya san gangan ne. Wanda kai faɗa a kansa a siyasa yau akan wane, to gobe kuma za ka iya ganinsa a teburi ɗaya. Gangan ne. To haka Allah ya ce matakin farko na rayuwa wasa, mataki na biyu wargi. To na uku sai aka ce sai Allah subhanahu wata'ala ya ce walahan wa zinatan wa tafakur, sai ado da kwalliya, shagala da ƙawa. To yaro ya zama matashi. Kin gano an bar wasa da wargi, yanzu an zama matashi ɗan gayu.
Gayu zai zama.
Gayu har na hauka. Zai zo a taje kai, a saka hula, a saka wata riga, shiga mutum kamar to.
Kan nan duk dai gashi nan.
Sai na Ai ba kama ba ne.
kamar hauka ma.
Sai wata fakurin, sai alfahari. To ‘yan mata a shekaru shine an shiga. In kika auri ɗan shekara 25, 30, a cikin shekarun tafakur yake. An isa ai min kaza, ni ne wane. An isa, to yana cikin tafakur.
Yana ji da ƙarfinsa.
Sai kuma wata kasurin fil amwali. Daga nan gurin iya abin da zai shiga tsakaninku shine alfahari da gasa da wadata. Anty Lami, ina gaya mata duk ɗan shekara 40, 25 zuwa 45, mafi yawan lokaci, Anty Lami, ko kin san me yake ɗiban masa lokacinsa? Nema. Kasuwar zan bari in zauna koya musu karatu? Ni wallahi ba zan iya kai su makaranta ba.
In mai hikima ne ba zai faɗa da harshe ba, amma aikinsa zai nuna. In yana da wadata sai ya sai miki mota. Kine ta yau dangin ku gori ba a sai musu mota ba, shi kuma direba ya ɗauka. Za ki kai yaran makaranta ki ɗauko su. Ya baki school fees ki je ki biya. An zo taron iyayen yara zai ce to ai za ki je ko? Kina ta munna mu muke zuwa kasuwa mi, saboda shi yanzu a lokacin da yake ciki tafakurwar bil amwal ne, dukiya ce a kansa. Me zan tafi in samu? Neman sana'ata. To mata mu sani a wannan lokacin duk abin da kika yi naki burge mijinki, kar ki damu dan bai kalla ba. Kin yi wanka bai yawa ba, kar ki damu. Kin yaya ne ki, kar ki damu. A lokacin ne yana cikin wannan tafakur dukiyarsa. Duk kuma ki gane abin da zai dinga haɗa ku faɗa mafi yawan lokaci, matsowa kusa da dukiyarsa. In kina son gina gidan aure a wannan shekarun, kar ki matso kusa da dukiyarsa, ki bar shi ya dinga kashe dukiyarsa inda ya imani nan ya kamata. Wani zai zo a gurin banza za ki ga zai iya kashe dukiyarsa. To amma idan kika ƙi, za ku yi ta takun saƙa gidan aurenki ba zai zauna lafiya ba. Daga ƙarshe sai Allah ya ce kuma wal aulad. Ya kai shekara 55. Anti Lami, duk ɗan shekara 55, duk kalar hirar da kuke yi sai ya karkato ta ya baki labarin ɗansa. Wallahi kina cewa ai FCE na gama, zai ce eh ai Muhammadu ma a nan yayi. Ai Al'amin ma yana Wudil, ai wane yana Federal. Duk wanda ya kai shekara 55, duk abokinsa da za su hira ta awa 2 sai ya san 'ya'yansa nawa, sai ya san 'ya'yansa nawa, kuma ina 'ya'yan suke, me suke yi. Ya shiga alfahari da 'ya'ya. Saboda haka idan kika auri wanda ya kai wannan shekarun, kada ki ƙoƙarin sai kin raba shi da 'ya'yansa. Zai iya rabuwa da su a karon farko, amma wallahi al'azimu da tafiya ta yi tafiya
zai nemo kayansa.
Zai nemo kayansa, kuma in ya nemo sai ya
Malam, bari mu tsaya a nan, ya so idan Allah ya kai mu sai
sai ya kore ki. In Allah ya kai mu na gaba, insha Allah za mu tashi akan la'akari gurin gina gidan aure, yadda za a yi la'akari da yanayin al'ummar da ake ciki. Yanayin al'ummar da ake ciki, yadda za a ba da hankali a kansa don ya zama ba a azabtar da wani ɓangaren ba.
Haka ne. To ma sauraron mu, za mu karkare a nan sai Allah ya kai mu. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.